Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Kun gani shirin namu ke zo mu kai tsaye ta wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin na Afirka Gari Yayi. Kun gani da shirin namu ya zo a zagayen farko, inda kuma muka shigo zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu, wanda kuma kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun mu wato na wannan rana. Yanzu kuma lokacin da wato muka shigo da bakon mu, wannan kuma bakon namu wato ba kowa ba ne illa wato sai shahararren dan jarida a yankin arewa a Najeriya, Afirka da ma duniya duka baki ɗaya. Wato sannan kuma mai fashin baki kan al'amarin yau da kullum, kuma ba kowa illa sai Kwamar Hassan Ibrahim Dan Gida. Kwamar, muna muka barka da zuwa.
To, barka dai.
A daidai, alhamdulillah, ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. A duba da cewar duk da wato kana tare da mu muka ɗan yi sharhin jaridu, musamman a wannan gaba na abin da ya shafi wato wani rahoto da ya bayyana cewar a jiya ne hukumar EFCC ta kai samami gidan wani kafan wato FM na Urban FM da ke wato jihar Enugu, a yayin da suka wato damƙe wani mai gabatar da shirye-shirye kai tsaye a daidai wannan lokaci, a yayin da 'yan ƙasa wasu na kallon cewar wannan kamar taka haƙƙin ɗan adam ne, wanda kuma matsayinsu na masu biya ga doka sai gashi kuma wato sun take doka. Hasali ma wato ƙungiyar kafa yaɗa labarai masu zaman kansu ta ƙasa ƙarƙashin shugabanta Dr. Tijjani Ramalan ya fito wato su yan Allah wadai da wannan abu da suka yi, sun kuma warce wannan kuma da fito ta ba wato 'yan ƙasa wato haƙuri na irin taka dokan da ta yi. Kasancewar ka ɗan jarida, yaya ka ji wannan abu da ka ji wannan labari?
To wato gaskiya shi wannan abu abun takaici ne. In ka duba ita EFCC wata hukuma ce wadda aka kafa ta wacce za ta kula da yadda ake wadaƙa da dukiyar ƙasa da kuma ta'annati da wasu abubuwa da ake waɗanda ba su dace ba. Musamman ma ita wannan wato ƙungiya, ko kuma in ce wannan hukuma, an kafa ta ne a idan ka duba ta wasu fuskoki da yawa don ta lura da waɗanda suke ta'annati da dukiyoyin ƙasa. Amma a gefe guda kuma irin abubuwan da suke yi ɗin sai muke kallon cewa kamar ya saba da dokokin ƙasa. Ina ganin cewa a dokance babu yadda za a yi ka je ka da mutum ko da ba live program yake yi ba, kawai ka fada cikin gidan shi ba tare da arrest warrant ba, ba tare da wani notice na cewa kana tuhumarsa da wani laifi ba, ka ce ka zo kama shi. Ina ga ita wannan hukumar daga cikin hukumar 'yan sanda aka ɗibi wasu ma'aikata daga ciki aka jona su da wannan ita hukumar. Kuma in ka duba a doka ma ba a samun wani shugabanta wanda zai shugabance ta sai yana da alaka da aiki, musamman wanda ya shafi harkar police. Tunda mun gani cewa ko lokacin da shi tsohon shugabanta, wato Abdulrashid Bawa, wanda yanzu ake tuhumarsa da wasu laifuffuka, lokacin da majalisa ta je za ta tantance shi, sai da ta yi masa wasu tambayoyi cewa yana da experience ko kuma hazaƙa na aiki ne da hukumar wato jami'an tsaro na 'yan sanda. Ya bayyana cewa eh, lallai he is eminently qualified saboda ya aiki da su a wasu lokuta da dama. So ko ɗan sanda ba zai je gidanka haka kawai ba ya ce ya zo kama ka ba tare da arrest warrant ba, ba tare da ya gaya maka laifin da kai ba. So ni ina ganin cewa kamata a ce hukumar EFCC idan hana tana tuhumar shi wannan gidan rediyo na Urban FM wanda yake a Enugu, kamata ya aika da NBC takarda cewa akwai wani gidan rediyo ko gidan TV wanda suke tuhuma da ya aikata laifi, amma suna so za su dira wannan wajen. Bayan sun aikawa da NBC, sannan su aika da shi wannan gidan rediyon kai tsaye cewa za su zo su mame, za kuma su kawo ziyara. Me yasa idan 'yan siyasa suka yi masa laifi ko kuma suka aikata wani abu wanda yake da alaka da badakala na kuɗaɗe ko sata kuɗaɗe, ba sa zuwa kai tsaye su kai musu sumame, sai sun fara aika musu da takardar cewa suna gayyatar su kafin su zo wajen?
Amma ba ganin cewa kila ba mamaki a baya da sun cika waɗannan ƙa'idojin, kila ganin cewar abin da suke so ne gidan rediyon bai musu ba suka yi wannan tattaki?
Ka san wato a Najeriya muke, duk wani abu da za a Najeriya ba wai sabon abu ne, dama an daɗe ana yin shi. Ba ina kare 'yan jarida ba ne saboda ni ɗan jarida ne, amma a Najeriya ko da yanzu a ce ina kai shekara 20 bana Najeriya, bana saurara abubuwan da suke faruwa a Najeriya, ana kira na aka ce min wata hukuma ta yi wani abu, to kawai zan ce ina san zai iya faruwa, saboda a Najeriya ne kaɗai akan iya take doka a jiya abubuwan da ba su dace ba.
Wato wani ma mai yin dokan
Idan ka duba yanzu a Najeriya, kaf prison din Najeriya yanzu idan ka je ka bincika, ba wanda yake da badakar naira biliyan 10 ko naira biliyan 5. Galibi waɗanda ake ɗaurewa ƙananu ne, talakawa waɗanda ba su san wani ba, ba su da alaka da wani babba, ba su san wanda zai marasa galihu. Tunda kwana-kwanan nan muke samun labarai iri-iri irin abubuwan da ake a gidajen yarin. Wasu daga cikin ma'aikatan gidajen yarin suna ba mu sadaka a ɓoye, suna nema da a ɓoye sunan su ma kansu, abubuwan da ake yi ba sa jin daɗin su. Za ka ga mutum a gidan yari rashin lafiya ta ci ta cinye shi har kai gabar da zai rasa rayuwarsa. Za ga cewa idan ka je ma ana misali abin da ya magana suke cewa ana maganin ƙaba kai na da kumbura. Idan ka je kana zazzaɓi ko baka da lafiya, kana ciwon kai, sai a ɗauki maganin ciwon ciki a baka. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa wanda suka Fito muna tattauna da su, suna gaya mana irin wayannan abubuwa. Duk da yanzu ba wannan maudu'i muke tattaunawa ba, maudu'i ne na maganar EFCC ta afka wani gidan rediyo a yayin da suke gabatar da shiri kai tsaye. Wannan abun ba iya Najeriya kaɗai zai ciwo ba, har da ƙasashen ƙetare, saboda za su kalli cewa har yanzu mu Najeriya ba mu wuce layin taka doka ba ne ba. Idan ka duba, akwai wasu mutane a ƙasar na waɗanda ake tuhuma su da laifuffuka da dama, waɗanda ya kamata a ce suna hannun wannan EFCC ɗin tana bincikar su, amma a daidai wannan lokacin ake ba su mukami wanda zai ba su wani immunity ta yadda ba za a iya kama su ba. EFCC tana da damar da za ta iya aika wa majalisa cewa ta hana wannan abun sai ta gama binciken da take yi. Muna tabbacin cewa matsayinta na wacce take da ita EFCC take da ƙarfin iko, ta isa ta hana wannan abun, amma kuma sai suka bige da harbin, me ake cewa a Hausan ne, sai suka bige da, na manta yadda za su Hausan, sai suka harbi karsana. So in yi shortcut, so ka gane, sai suka bige da harbin guzuma, suka harbi karsana. Tunda ba don kuma ba, akwai abubuwan da ya kamata su concentrating da yawa akan aikin su, amma kuma ba su concentration ba, sai suka dawo kan yan jarida. Kuma ba mamaki yan jaridan nan sun so samu su rai ne ta hanyar binciko wasu abubuwa da su kansu su ma suke yi, sai suke ganin ta ina za su fanshe, to bari su fita irin wannan gabar. Ba mamaki idan an fara da Enugu, kila da Abuja, kai tsaye muke irin wannan program din. Idan ba a taka wannan abun burki ba, NBC ta ɗauki mataki, nan gaba kaɗan za su iya dirawa wani gidan TV yayin da suke yin live, ko su dirawa wani gidan rediyo yayin da suke yin live. Mun sani cewa sunnan Najeriya ce cewa duk wasu abubuwa da suke faruwa za a iya yi a gama lafiya kalau ba tare da an ɗauki mataki ba. Mun sani cewa 'yan jarida suna da hukumomi da dama waɗanda idan har organization iri-iri, akwai NUJ, Nigerian Union of Journalists, akwai National Broadcasting Commission, akwai irin suna waɗannan suna da ƙarfin gaske waɗanda ya kamata su tashi ɗaya su ƙwato wa 'yan jarida 'yancinsu.
Na'am, duba da cewa za mu kalli ta hukumar EFCC, an gina ta ne akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma kuma sai gashi an ganta a wani sifa daban na zuwa ta auka ma wato wani guri. Kana kallon ko kila ko ta doka ne da suka makale ta ba su wannan daman za su yi wannan abu?
To, lokacin da na ji kana ta yin maganganu irin wannan na magana EFCC da na yi, ni iya bincike na domin in duba shin dokar da ta kafa EFCC din ma akwai wani sashi ko wani section da ya ba da damar cewa mutum aje a yi masa irin wannan abin haka. Wannan idan ka duba kawai keta hurumin wato dan adam ne.
Yancin adam.
Yancin dan adam. Kuma inda ka duba fundamental human right, za ga cewa akwai abubuwa waɗanda idan aka yi wa dan adam yana da damar da zai iya neman haƙƙinsa a gaban kotu, wanda an taka masa yancinsa, an kuma shiga cikin rayuwarsa. So ba na jin cewa gaskiya akwai wata doka da ta ba wa EFCC dama haka kawai ki je gidan rediyo ko TV suna gabatar da live program, wato ki far musu ko kuma ki hana su yin wannan abun. Ni ana wa tunanin shine idan har aikin ake so a yi, kamar yadda na faɗa da farko, ai menene amfanin hukumomi waɗanda aka kafa su, waɗanda ake ganin cewa su ne shugabanni? Ai ina ga irin wannan abubuwan su ne sa aka kafa waɗannan hukumomin. Misali, akwai NBC. NBC yanzu kamar wannan program ɗin da muke yi, na tabbata da cewa akwai jami'ai da wasu wakilai waɗanda suke kallon da abubuwan da muke yi. Akwai abin da in muka yi ba a daidai ba, su da kansu za su aiko da takarda su ce wannan abin da aka yi ɗazu ba daidai ba ne, an ci mu tara ko kuma an dakatar da mu zuwa wani lokaci. Ina yaba NBC a daidai wannan lokacin, suna ɗaya daga cikin hukumomin da za a ga yanzu yanzu nan da kai abu za su ɗauki mataki a kanka. Me yasa EFCC ba za ta iya taɓa alli da wannan hukuma ɗin ba domin ta sanar musu cewa akwai gidan rediyo kaza ko gidan TV kaza, mun san suna da rajista da ku, kun ba su license, akwai abubuwa da suke yi, saboda haka za mu je za mu kai su mame wannan wajen? Ai ba wai ba shawara suke nema ba, a notice suka bayar, sun sanar da cewa za su yi wannan aikin. Kuma ni na tabbata da cewa inda akwai wani abu da ake yi wanda ba daidai ba, babu yadda za NBC ta zira ido ba tare da ta ɗauki mataki ba a hukumance domin dakatar da shi wannan gidan talabijin ɗin ko gidan rediyo.
Na'am, a farkon satin nan ne wato a harkan tsaro dai ƙara jagulewa, musamman a yankin arewa maso yamma, wanda ya haɗa jihohin Kaduna da Katsina da Zamfara, Sokoto, Kebbi. Kwatsam sai ga farkon satin nan 'yan ta'adda sun ƙara fitowa, wato sun tare hanyar Funtuwa wato zuwa Gusau, a daidai lokacin da wato aka ji labarin cewar 'yan ta'addan nan ga rigima ce ya barke a tsakaninsu, har sun kashe ɗaya daga cikin jagororinsu wanda suke biyayya ga shi wato ƙasar gwamnatin ta'addan nan a Bello Turji. A daidai wannan lokaci ne kuma ake kallon a 'yan kwanakin baya ita hukumar soji ƙarƙashin jagorancin ƙaramin minista suka ce wato sun sa dokan ta ɓaci, sai sun kawo wato iyakan harkan ta'addanci, matuƙar ta'addan nan ba su zo wato sun tuba ga waɗannan wato aikan ta'addanci. Shin anya ko a hula ko bene mako ya kai wankin hula ko bene mako ya kai wannan gwamnati ko Dare kuwa?
dare? Na'am, ai wankin hula ya daɗe da kai wannan gwamnatin Ya daɗe da kaiwa, inda a harkar tsaro ne.
dare. Ko ya ma daɗe da kaiwa?
Babu yadda za a yi a ci Ɗan Najeriya a zo a ce ka zo ka yi BVN number, ka zo a yi connecting ɗin layin ka, a yi linking ɗin shi da NIN, kuma a ce wai wanda ya zagi shugaban ƙasa, to wanda ya zagi wani ɗan majalisa, ko wanda ya zagi wani ordinary chairman na local government, ko ya zagi matar shugaban ƙasa wadda ba ta da wani immunity, kawai office ne aka ƙirƙire shi, kawai a ce a ƙasa da minti 5 duk inda kake a faɗin Najeriya a je a kamo ka. Amma wanda yake cikin daji yana yin TikTok live, yana yin video call, yana yin waya da mutane, ana tura musu kuɗi ta account number su, wai ka kasa kamo shi. Sannan kuma a zo a gaya mana a ce wai mutanen nan ba su da haɗin baki da wasu daga cikin gwamnati. Idan ka duba abubuwan da ake yi yanzu a Najeriya, abubuwa ne waɗanda idan ana faɗa su sai ka dinga jin kunya. A kwanakin baya Malam Ali Isa Ibrahim Pantami yake ba da labarin cewa lokacin da yana Minister of Communication, ya ce shi dai a wannan lokacin ba a yi yunkuri na wannan abun ba. Ya ce amma inda a ce an yi hoɓɓasa za a iya kama irin waɗannan mutanen masu aikata wannan abun. Idan ka duba ƙididdigar da aka fitar, an ce daga lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, bandit sun karɓi kuɗin fansa naira biliyan 1.4. Sun nemi naira biliyan 11, amma abin da suka karɓa naira biliyan 1. Kaga sun cimma nasara. In ka duba zaka ba su maki 35 ko 25, tunda sun cimma burinsu. Sannan kuma sun kashe mutane, a ƙididdiga mutum sama da 7,000 suka kashe da wani abu da ɗoriya da 500 suka kashe daga wancan lokacin zuwa yanzu. Kuma mun sani cewa jihohin da suke fama da wannan wato harka ta kidnapping din, jihar Kaduna ne, Sokoto, Zamfara, Niger da kuma Kebbi, har ma aka hada da Kano. Da ita Kano abin bai yi kamari ba, dan ɗauke daddai ne haka, su ma a gefen gari ne, kamar ka hada hanya zaka tafi Katsina da Zamfara da sauransu. So waɗannan mutanen mun tabbata da cewa ba gagarar jami'an tsaro suka yi ba, ba gagarar gwamnati suka yi ba. Ka san yan magana sun ce babu gagararre sai wanda aka bari.
Sai barare.
In dai ka an ce an kai ka gagara, to ƙyale ka aka yi. Mun sani cewa sati wata da ya shuɗe akwai wani wanda ya je ɗauko bidiyon matan gwamnan jihar Sokoto ya ɗora akan shafinsa na Facebook, shi ma kwafa ya yi pasting. Aka yake ba da labarin yadda aka kama shi. Ya ce yana wani gari yana aiki, ya ce a ƙasa da minti 30 da 'yan sanda suka kira shi, ya ce ba yanzu zai dawo ba sai ranar Litinin domin yana yin aiki. Ya ce amma kawai yana tsaye sai ga an zo an kama, an juya mota a gaban su suna tafiya da mota, an kama shi. Kaga kenan tracking din shi aka yi. To me yasa ba za a iya tracking din Bello Turji ba? Me yasa ba za a iya tracking din sauran 'yan bindigar da suke laɓe a cikin daji ba? Shekaran jiya ina bin live TikTok, na ga wani bandit ya fito yana yin live a TikTok. Live yake yi a TikTok, yana faɗar irin abubuwan da suke yi, yana ganin cewa kamar su abubuwan da suke yi ma taimakon mutane suke yi. Me yasa a daidai wannan lokacin da ake yin live TikTok ba za a iya yin tracking din shi da GPS a je a kamo shi a duk inda yake ba? Har yanzu ba na goyon bayan cewa a sasanta da 'yan bindiga, wasu zo su yi sulhu, wai a ƙyale su a yafe musu.
Amma ba ganin har yanzu ayyukan su sai ƙara faɗaɗa yake, kuma suna ci gaba da kashe mutane?
Ayyukan su yana ƙara faɗaɗa mana. Shi sa ga nan nace an bar jaki ana dukan tanki. Babu yadda za idan an kashe Halilu Sububu ka zo kana murna kana celebrating, bayan ga kasirgumin dan ta'addan can a cikin daji, wato Bello Turji, yana baje kolin sa, yana cin kasuwarsa, yana cin karansa babu babbaka. Wallahi irin abubuwan da suke faruwa abin zai bata maka rai. Wata mata ta fito ta ce aka kama ta a daji suna tafiya za su tafi Zamfara da ita da 'ya'yanta guda uku, amma ka sani sai da aka kashe wannan 'ya'yan guda biyu a gabanta, ita ta da na'ira su, ita ta binne su. Wai yanzu an kai gabar da ɗan kidnappers idan ya kama mutum ya kashe shi, wai kare zai wulla mutum wai ya cinye. Wannan abin takaici ne a Najeriya.
Kwarai kuwa. A to ba abin da mu ce sai dai mu ce to Allah shi kyauta ya kawo mafita. A duka dai shi ma farkon wato makon nan ne aka kalli wato ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon Najeriya, to Super Eagles, suka wato halarci ko suka je ƙasar Libya domin a buga wasa na share fagen wato wasan da ke tafi na wato African Cup. A yayin da kuma sai wani abu ya faru wanda ya ba wato al'umman duniya mamaki, na yanda wato kamar 'yan Najeriya suna kallon kamar a wulaƙanta 'yan wasan nan, gurin da aka tsara za sauka ba nan aka ba su izini suka sauka ba, kuma da suka sauka wani gurin sai kai ga wato aka kulle duk wani network da wani hanya da zai sada su da wani abu da suke so, ya kai ga ko sun yi 2 hours ne ko 24 hours ne, wanda dai a ƙarshe aka umarce su da su dawo Najeriya, wanda kuma sun biyo wato jirgin haya sun dawo suka sauka a Kano a yayin da suka dawo a nan Abuja. Kasancewar kaɗan jarida, ya ka bibi labarin, ya kuma kake kallon abun? Shin kana ganin 'yan Najeriya ne suka taka wata doka, ko ita ƙasar Libya abin da ta bata kyauta ba?
Ka san kamar abin da na gama faɗa ne ɗazu, sakacinmu Da rashin ɗaukar mutanen cikin Najeriya da muhimmanci, shi yasa in ka je wata ƙasa kai ma ba za a kalle ka da daraja ba. Yanzu idan ka duba irin yanayin yadda muke barin mutane suna shigowa cikin ƙasar mu, suna yin baje kolin su, suna cin karansu babu babbaka, wannan ya nuna cewa kenan ita Najeriya ma bata shirya cewa ta zama cikakkiyar ƙasa ba. A Najeriya ne fa yanzu ga wani ya zo daga wata ƙasar kawai ya zo ya kafa wani kamfani yana karɓar kuɗaɗen mutane, bayan ya gama ansa kuɗin da zai ansa kuma ya ware ba tare da an yi masa komai ba. In ka duba kwanakin baya a jihar Kano mun samu wasu kyasa-kyasai na wani ɗan Sudan wanda ya zo ya kafa wani kamfani na traveling agency. Bayan ya kafa kamfanin nan, ya zo ya karɓi kuɗin mutane sama da mutum 300. Da ya karɓi kuɗin mutane sama da naira miliyan 250, ya kuma je ya ɓoye. In ka je kai masa magana sai ya ce akwai wasu specifically 'yan sanda da wasu alƙalai da suka ɗaure mai gindi yake cin karansa babu babbaka. Kuma wato dan Sudan A nan jihar Kano, dan Sudan ne kuma Balarabe ne, wanda har yanzu mutumin nan yana nan yana guje-gujensa, an kasa kama shi, sai ya je karɓo court order ya dinga 'yan zagaye-zagaye.
A nan jihar Kano?
In ka je kai masa magana zai ce shi ya sai police din Najeriya. Abin da yake faɗa kenan. Kaga idan yanzu misali ƙasar Libya tana da labari irin wannan, sai ta kalli ɗan Najeriya ai ba komai ba ne ba, tunda shugabannin ƙasar sama ba za su iya tsaya masa ba su goya masa ba idan an zalunce shi ko an cuce shi. Sannan idan ka duba irin sakacin da shugabannin mu suke da shi akan mutanen Najeriya, zai baka damar duk ƙasar da zaka je ba za a girmama ka ba. An kai gabar da yanzu mu muke da arziki sosai, amma idan ka je wata ƙasa kana cewa kai ɗan Najeriya ne, sai ka zo ka ji kunya ma a yayin da kake faɗan wannan, domin wanda kake gaya din ba zai ɗauke ka da muhimmanci ba. So ni ina ganin abin da su mutanen Libya suka yi abu ne na cin zarafi, wanda kuma su ma su sani fa akwai ranar da za su zo Najeriya. Duk irin abin da suke tunanin sun yi wa ɗan Najeriya, idan suka zo nan garin ko kuma suka zo ƙasar nan, za su samu sama da wannan abin, domin mun sani cewa duk wani abu da ka sani a Najeriya ake fara kyankyashe shi, ko wani abu na technology ko na experience ko na wani abu na ilimi, a Najeriya zaka fara samun shi. Idan wani abu ne wanda ya saba wa haka na rashin ji da rashin kan gado, idan ka zo zaka same shi a Najeriya. So idan suna ganin sun yi wa Najeriya ba su ci lafiya ba fa, akwai gabar da wani match din zai kara haɗa su da 'yan Najeriya kuma za su zo Najeriya. So idan suka zo Najeriya, idan kwatankwace irin wannan abin ya faru da su, kada su yi kuka da kowa, su yi kuka da kansu. Duk da dai kamar an taɓa ba da labari aka ce su ma Libyan da suka zo Najeriya sun kwatanta musu makamancin irin wannan abin.
Eh, su za su sauka a jihar ko Ondo ne ko ina ne?
Yau za su sauka jihar Ondo. So ba maki aka sauke su a na manta labarin.
Sai su ma na an canza musu ko location ne.
Yau aka canza musu location.
Kuma sai da suka yi awa 3.
Sai da suka yi awa 3.
To kaga suna riƙe da wannan abu kenan.
To ba mamaki suna riƙe da wannan abun. So wannan abun ne ya sa su ma suka aikata kwatankwacin irin wannan abun. So ni sai nake ganin cewa ko da an yi musu haka a Najeriya, bai kamata su dan an je gidansu ba su yi haka a matsayinsu na Larabawa, tunda ba mamaki an san Larabawa mutane ne waɗanda suke da karɓar baki, sannan ka duba tarihin su, suke da karamci.
Suke kuma da karamci.
So ya kamata ko da an yi musu laifin su su yafe, sai su nuna cewa su sun karɓi wannan abin da aka yi musu a matsayin kaddara. So ni ina ganin cewa wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Sannan kuma muka koma magana baya, a shugabanninmu wasu suke zuban mana da mutunci har idan za mu je wata ƙasa a wulaƙanta mu, a kalle mu ba mu da daraja.
A to muka koma jihar ka ta Kano, musamman a gidan gwamnati, wato a jam'iyyar da take da gwamnati, jam'iyyar wato NPP, an kalli wata sabuwar tafiya za ce ko ƙungiya ne a Kwankwasiya ta fita, wai Abba tsaya da kafanka, wanda take biyayya tsantsa ga gwamna mai ci, wanda kuma ana kallon shi kuma na biyayya ne ga madugun jam'iyyar adawa ta wato a Kwankwasiya. Abu na ci kaɗan kaɗan, sai kuma gashi an zo wani mataki da wato wannan tafiya ta zo ta fara awon gaba da wasu jigajigai a ita wato wannan gwamnati. Ɗaya daga ciki akwai sakataren gwamnati, sannan kuma akwai kwamishina a ciki. Shin kasancewar ka ɗan jarida, yaya ka kalli wannan turka-turka? Ko kun jima kuna kallon wannan abun zai iya faruwa, ko kai ya ka kalli abun?
Abin tambaya a nan shine, Abba da ya tun daga lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano baya yi wa al'ummar jihar Kano aiki ne? Shine abin tambaya na farko. Duk lokacin da wani tsagi ya zo yana kalubalantar wani tsagi, ya kamata ka duba menene ya faru da ya sa shi wancan tsagi yake kalubalantar wannan tsagin. Idan muka je muka duba tun daga lokacin da aka rantsar da Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, sai muka kalli cewa kamar yana yin duk abin da ya kamata a ce wanda ya zaɓe shi yana yi masa.
A matsayin shi na gwamna.
A matsayin shi na gwamna. To idan har yana yin wannan abubuwan da suka dace din, me yasa za a ce ya tsaya da kafarsa? Wayancan abubuwan da yake yi din ba akan kafarsa yake yi ba, akan wheelchair yake yin su ne? Shine tambayar da ya kamata a yi masa na farko.
Ko wani gunzugulu ne irin
ko kuma wani gunzugulu ne irin na 'yan siyasa, suna so su kunno wata wuta wacce dole sai sun kunna wutar rikici wadda za su haɗa shi da mai gidansa. Mun sani cewa duk galibi waɗanda suke cewa Abba tsaya da kafa kadan nan ba ma 'yan jam'iyyar NNPP ba ne ba, 'Yan jam'iyyar APC ne wasu daga cikinsu.
Aslan.
Yawa, suna so su kunna wutar rikicin ne saboda kila su dagula masa lissafi wajen waɗannan ayyukan da yake domin su ga sun tsayar da shi. Magana ta gaskiya shine duk ɗan jihar Kano halattacce wanda ya sha nuna mutanen Kano, magana ta gaskiya shine in har zaka kalubalanci gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, to kamata ka ɗauki Abdullahi Umar Ganduje ka kai shi kotu, domin ayyukan da Abba Kabiru Yusuf yake a wannan gabar, ko makiyin jihar Kano ya san cewa yana iya bakin ƙoƙarin shi. Magana ce ta gaskiya, ilimi ya samu ya shiga hayyacinsa a yanzu, harkar lafiya ta dawo hayyacinta a yanzu, harkar tsaron ma da ake magana kwace-kwacen waya ta dawo hayyacinta a yanzu, wanda mun sani cewa a lokacin baya kana zaune kawai zaka ga cewa an je an shaci wani fili a gefen makaranta, an ce wannan filin na Alhaji wane ne ko na dan siyasa wane ne, wanda a wannan lokacin yanzu ba a yi. Mun sani cewa yanzu idan ka shiga primaries da secondaries na jihar Kano, za ga cewa sababbin tebura ake ajiye musu, sabanin baya da duma ko tabarma ake shimfiɗa musu suke zama suna yin wannan karatun a ciki. Mun sani cewa a yanzu idan ka je jihar Kano ka kalle da titunan ta suke da fitulu, kai ka san cewa a da babu wayannan abubuwa. A da idan ka biyo kan titi, wani kawai zai tare ka da wuka ya ƙwace maka saboda duhun kan titi. Amma yanzu duk inda ka zagaya a cikin ƙwaryan birnin jihar Kano, sai ka ga wannan street light din suna aiki da daddare.
To amma ba ganin kila ko da yan gona ne suke a ƙarƙashin ƙasa saboda gona yana so shi ma ya samu cikakken yanci?
Ba na jin cewa a irin tafiyar da aka taho Abba Kabiru Yusuf zai iya bijirewa shi wato mai gidansa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kamar yadda na faɗa maka a baya, ai sai gwamnati ta gaza ni ake ganin kamar shi na saman shi yake hana shi yin aiki, shi ne za a ƙirƙiri wata ƙungiya a ce wane ya kamata ka tsaya da kafarka. Amma ni ina ganin akwai abubuwan da Abba Kabiru Yusuf yake yi a yanzu wanda lokacin da Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano bai yi ba, ana wa tunanin. Domin idan ka duba yanzu, Abba Kabiru Yusuf yakan iya zaɓen lokaci kamar ƙarfe 11 na rana ya tafi makaranta kawai je ya zauna da ɗalibai suna karatu, yana zaune akan benci yana kallon irin abubuwan da ake koya Na rana, wanda mun ga wannan abubuwan yana yin sa, wanda Rabi'u Musa Kwankwaso bai yi waɗannan abubuwan ba.
Na rana ma.
Mun kuma kalli cewa Abba Kabiru Yusuf, duk da dai madugun nasu, shi ma a wancan lokacin yakan iya zaɓa ƙarfe 2 na dare ya tafi asibiti ya je monitor ya ga abubuwan da ake yi. Amma Abba Kabiru Yusuf yana zuwa ya je ya zauna da waɗanda suke jiyan nan, ya ji me ma ake yi musu, ba da dare ba, da rana, ya ce me ake yi muku, shin kuna da ƙalubale da wani likita, akwai wani wanda yake yi muku wulakanci, shin menene matsalar ku, ya ji duk abubuwan. Muna gani a bidiyo, wannan ba kare shi muke yi ba. Wannan a matsayina na dan jarida ya kamata duk mutumin da ya yi abu ka zama kana da fair hearing, ka zama voice of the voiceless. Muna kallon irin abubuwan da yake yi, yakan je zauna da marasa lafiya masu jinya domin ya ji korafe korafensu game da abubuwan da suke faruwa. Mun sani yanzu kaso 100, kaso 80 a cikin 100 yanzu an daina wulaƙanta marasa lafiya a asibiti, wanda da za ka je ƙarfe 12 rana likita ya ce maka shi ya tashi yanzu kuma ba zai iya duba ka ba sai dai gobe ka da. Ni na gani da ido na an yi a asibitin Waziri Gidado da ke wato karamar hukumar wato Ungo Dala Local Government da ke jihar Kano. Zaka ga yarinya ai karama wacce nurse ce kawai tana yi wa tsofaffi wulakanci waɗanda kakanninta ne a wancan lokacin da ya shuɗe, amma yanzu ta musu abin da ta ga dama, wanda na gani da ido na, na taɓa gaba rigima ma irin wannan, wanda yanzu ba a irin wannan abin.
ta musu abin da ta ga
Ni na gani a gabana, na je wani asibiti dubiya, an duba mutum an bashi magani kyauta a jihar Kano, wanda ba a yi a lokacin Abdullahi Umar Ganduje. So kuma dan me makiya jihar Kano za su zo a yanzu bayan sun kunna rigimar masarauta, sun hana Kano ta zauna lafiya, sun hana Kano ta samu yancinta a matsayinta na wanda take da damar da za ta iya ɗaukar sarki ta ɗora ko kuma ta aji, kuma yanzu za su shigo da wani layi na magana cewa wai Abba ya tsada kafarka?
To kamar yadda na ganin zamu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu a zai dora. To masu kallon mu, kuranta ne sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan babban birnin tare Abuja a cikin wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, yanda kuma muka shigo za ka yi na biyu wato na shirin jaridu, inda kuma ka shigo da bakonmu. Wannan ko bakon namu dan wani abokin aiki, dan jarida, dan fafutuka, sannan kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wato kamar Hassan Ibrahim dan gida daga jihar Kano. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu je wata lokaci na muka dawo shirin namu zai dora. Masu kallon mu, in muka dawo za mu buɗe muku layi domin ku shigo kuma ku taɓa albarkacin bakin ko kuma tambaya ko kuma ƙarin haske akan abin da wato muke tattauna da bako kuma kawo shirin jiri. Ku daga ce mu, muna dawowa yanzu nan.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da ya yi muka zo fagen naku ganin buɗe wato layin mu. Ga yana gaba kwa talabijin ɗinku, yanzu za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko kuma ƙarin haske akan abin da muka tattauna da bako ko kuma a wato sharhin jaridu. To kamar barkamu da dawowa.
Barka da.
To yanzu haka kuma ga mai kira na farko, bara mu ji da me ke tafi. Da wa muke tare? Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan mai kira na farko wato mun rasa shi. To masu kallon mu dai, ga nambobin mu na gaba kwatan talabijin ɗinku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, Malam Yusuf Lukoro tare da babban bako, na muku barka da safiya.
To Malam da Hausa, barka da wannan lokaci.
Ba mai magana Bakar Dan Hausa ne, Jasir Kwanta Gora.
To malam, muna tare da kai a daidai wannan lokaci.
To Yusuf Lukoro, kana bafa ma wannan cewa dan jarida dan uwanka, a'a, da ka dai ce mai kayan marmari dan uwanka.
A
Dan ya aiki jarida wanga ya ɗauki wani sashi.
Dan Hausa, baka fara kallon shirin tun a farko ba ne ko?
Na kalle shi.
Yayi sharhi, yayi sharhi, yayi fashin baki.
Bayanin shi na ƙarshe nake so ai yi magana akan shi.
Na'am.
Ka gane ko? Ai yana da kyau ya ce ko da Ganduje shi yasa a yi. Ai cewa Abba tsaya da ƙafafunka, tunda ai an san da yana da ubangida. Ai duk ubangida na kirki kana so ka ɗauki mutum har ya zama wani abu ya ɗauki wani. Ya za a yi ka ɗauki wani sai ka tsaya da ƙafafunka? To yana da kyau Abba ya tsaya da ƙafafun shi, ma ya ɗauki wani, wani ya tsaya da ƙafafun shi. Yanzu Ganduje wa ya ɗauke shi? Ai Kwankwaso ya ɗauke shi har ya tsaya da ƙafafun shi. To bai zama illa ba a ce Abba ya tsaya da ƙafafun shi, gade ya ce wai wasu ne ke ingizo don rikici. A'a, babu kowa, hakan da aka yi yayi daidai. Mu je, bari je ga Magana yan ƙwallo da shugaban kasa nuna bacin ran shi abin da aka masu. Abin da aka ma yan ƙwallo ni ya man daidai.
To.
Kuma raina bai ɓaci ba. Ina fatan gobe ma in sun je su sake karo da irin wanda suka sama. Ta ya ɗan Najeriya zai wulaƙanta ɗan Najeriya ba a ce komai ba sai ka je waje don wani ya yi ma wani ɗan Najeriya ba ce wai ba bai kyauta ba? Dalilin da ni. Ina ne Bello Turji yake? Ina Dogo Gide yake? Ina Kacalla yake? Haka duk suna cikin Najeriya, suke kashe 'yan Najeriya, suke cin zarafin 'yan Najeriya, amma shugaban kasa bai nuna ran shi ya ɓaci ba. Amma sai abin da aka ma 'yan ƙwallo shi ne ran shi zai ɓaci. Shi yasa wani lokaci a Najeriya kake ganin wani abu ya faru sai ka nuna kamar ba cikin ta kake ba, baka damu da faruwan shi ba, ko menene munin shi kuma. Amma ai wannan abin haushi ne da maganar 'yan ƙwallo don an ba su da aka ba su ruwa ya doko da ruwa ya doke su ko kuma menene, ya kamata a ce rai ya ɓaci? Ga mu da ake kashe mu, ana jangan mu, muna ba da kuɗi fiye da shekara 10, kuma ana gani har wani ya buɗe baki dan ya ce yana da kishi. Kishin me yake da shi? Ai babu mai kishin Najeriya sai dai kishin abinta. Waɗanda shugabannin namu masu kishin abin Najeriya ne, ba kishin Najeriya ba. Saboda haka babban bako da ya yi sharhi mai kyau, amma magana na gaskiya daga baya ƙarshen bayanin shi Yusuf Luko yana gaya maka ya sa siyasa, ya ɗauki kayan marmarin nan ya yi tallansu, to kuma ni ban ga laifin shi ba.
Amma ba ganin ko gaskiya ya faɗa?
A ya faɗi gaskiya mana, amma a bisa ra'ayin shi. Ai ni ban ce bai faɗi gaskiya ba, amma bisa ra'ayin shi ya faɗi ta. Saboda bai kamata yana cewa wasu na ke ingiza wutar rikici. To shi abban da aka ce ya tsaya, abba ya hito ya yi magana a matsayin shi na ɗan kayan marmari, abba ya hito ya ce ni da ma tsaye nake da ƙafafuna, ko me na yi wanda na kasa tsaya da ƙafafuna, ko kuma ni ma ina so na tsaya da ƙafafuna. Maganar da mutane ke kaga abba ya yi shiru, to yana so tsaya da ƙafa shi kenan. Wanda magana ko da sun so rufe a rufe ta Yusuf Lukoro sai ta hito. Abba sai ya tsaya da kafafun shi idan har yana ma al'ummar Kano abin da ya kamata shi ma ai Kwankwaso bai babari yayi ba, kaga an zama biyu, Kwankwaso ya tsaya da kawai, shi ma tsaya da kawai shi. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi lafiya.
To Abubakar na wasu daga Kwantagoran jihar Neja, muna godiya da wannan gudunmawa na ka daidai a wannan lokaci. Ba ko dai zai baka amsa zuwa to ga wani mai kira daga da muke tare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana, kuna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To masha Allah, ya Katsina?
Alhamdulillah, za mu ci.
To masha Allah, muna tare da ke baba.
Maku barka da aiki.
Na'am, to muna godiya sosai.
To ka san matsalar Najeriya ba wuta ba ruwa ba, don haka ba sani haka nan muke bara da ka. Muna dai bugowa ne don mu ƙara jaddada mu gwamnati matsalolin rayuwar da talakawa suke ciki.
Na'am.
Yanzu ka ga ba ruwa ba wuta ba komai. Kai gaskiya Najeriya irin da aka ce ai za ka ga ma kabari ka ce da ma kai ke ciki. Ga mutane ba su lahiya, ga tsananin rayuwa. Wai wannan gwamnati ta zama sumun bukumun ne, ba ta ji ba ta gani. Ta zama sumun bukumun, ba ta ji ba ta gani. Kuma shugabanni suna abin da suke so. Wai ne abin da ya sanya muka zaɓi 'yan majalisa? Ba don idan shugaban ƙasa ya yi abin da ba daidai ba su taka mai birki su hana shi. Saboda su suna amfana da abubuwa, sun sa mutane cikin matsalar rayuwa, ga talauci, ga yunwa, ga rashin tsaro. Wannan rayuwa ko haka za ta yi? Wannan Najeriya ko za ta iya ɗaukar mutane haka? Mutane za su iya haƙuri da matsalar rayuwar da suke ciki? An ce wai NEPA ce ta lalace. Ga na wallahi ko ruwan da za a sha mutane ce dai ka je ka tarbo da ƙarfin ya ka samu kura 1,500. Da me za ka ji? Da ruwan da za ka sha ma ya gagare ka, wuta babu. Haba, wannan wace irin gwamnati ce wadda muke fama da ita cikin wani irin mutane suna ga ciwo, asibiti ma ba gado, masassara ta ishi mutane, kuma kullum hi'i ake kullum in dai kai ka hai babu ruwanka da kowa, duk wanda zai mutu ya mutu. Lokacin ma ya zo wanda za ka ga kabari ka ce da ma kai ke ciki. Ai ana hidi wani zamani zai zo wanda za ka ga kabari ka ce da ma kai ke ciki. To ruwan da za a sha wallahi tallahi babu a Katsina, babu ma a ko ina nake ji, tunda wutar ai an ce duka Najeriya ce.
Wa gwamnati wani ya sanya wani suke yi ma mutane mulkin kama karya, mulkin zalunci, mulkin zalunci. Su dai tun da sun haye babu abin da ya dame su da kowa. Talaka ka te ka mutu kai ka sani. Ni ban ma taɓa ganin irin wannan mulki ba, shekara ta 60 da wani abu, amma tun da muke ba mu taɓa facing ɗin wannan matsala. Waya mutane ba su yan majalisar nan kamar ba yan uwansu ke cikin Najeriya ba. Suna da right idan ko ya yake da suna ko gwamna ne ya sanya maka zaɓe yan majalisu, in suna abin da ba daidai ba suna da ikon da za su taka mai birki ko su cije shi. Amma kika ga shiru saboda su suke amfana da abu, su ba su san abin da talaka ke ciki ba. Amma next time ai za su dawo, sai sun baje babban rigar su insha Allah, sai sun naɗe ta sun ruga da gudun jiya insha Allah. Allah ya sa muna da rayuwa.
Amin, muna godiya.
In ba su kashe mu ba. Ba wannan wajen irin fitina ce. Ga 'yan bindiga sun damu mutane, har yanzu ana kama mutane, har yanzu ana kashe mutane. In an je a kashe mutane, amma gwamnati ba abin da ya dame ta, saboda ita ke amfana da abin. Allah zai mana magani insha Allah. Allah zai mana magani duk wani azzalumi a ƙasar nan wanda bai son ƙasar mu ta ci gaba insha Allah. Shi ke sanya adana kanshi, daga shi sai iyalin shi. Wallahi ko ina ya je, ko ina ya je, kowace ƙasa ya je, in Allah ya bi Allah ai zai kashe shi. Allah ya ba azalimin kowa bane insha Allah, kuma zai je ya gamu da Allah. Azabar da ya ba talaka, in Allah ya da sai Allah ya bashi fiye da abin da tun da lahira ita ce can matabbata. Ku huta lafiya.
To muna godiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Hajiya Salamu daga jihar Katsina da wannan gudunmawa naki a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji da me ke tafi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana tare da Adamu daga nan Sun City Estate Abuja.
Wani?
Kana tare da Adamu daga nan Sun City Estate Abuja.
To muna tare da kai, Malam Adamu.
To shi ke, masha Allah. Yanzu da gida na abu ɗaya zuwa biyu nake son mu 'yan Najeriya da kuma talakawa mu fahimta. Kaga yau duk wani matsin da muke ciki a Najeriya talaka, wallahi mu muke ja kanmu. Bari in ma kwatance, in ma misali guda ɗaya. Kaga bakon da muke da shi yau a tare da kai yanzu na haka. Yau mun san shi, mun san wane ne shi, saboda ba yau kuka fara zama da shi ba. Yau idan da a ce Allah zai ba shi daman ya fito takarar shugaban kasa, yau a neman abin nan din shi, yakin zaben shi bi yana cewa irin kamfen kenan ko, ya ce din Allah a zabe ni, ba ni da kuɗi, ba ni da kuɗi. To ko ni ɗin nan ni zan fara ce mai kai Allah wannan dan wahala ne. Wallahi wallahi. In ka duba mutanen mu muna cewa da cewa muna neman sauƙi, muna neman sauƙi, muna neman sauƙi. Yes, sauƙi zai zo, amma fa sai mun gyara mu talakawa da kanmu. Saboda in ka duba gaba ɗaya a yanayin gwamnati yanzu nan, inda muke samun ƙalubale farko shine delegate. In ka duba yau da delegate ɗin da suka je zaɓe, yau wani aka ba shi miliyan 5, miliyan 3, kaza kaza. Wallahi wallahi yau akwai, ni ban ce cikin 100% za a samu 30% wanda yau su ma suna kuka kamar inda muke kukan ina kuɗin ya babu shi. Sannan in muka koma ga shugabannin mu yanzu nan, idan ka duba rigimar da ke PDP, ni mutane na ba su mamaki talakawa, ba wai ina magana ga wani dan APC ba ko kuma wani abu. No, wallahi wallahi ko gobe PDP ta dawo mulki hakan za mu, saboda in hakan za a koma in ba a gyara ba. Yau ka duba, barin ma misali, akwai a nan Kaftan din kuwa na ji program din da tsakanin Kaftan ne ko Liwa ce manta, na ji program din da aka yi tsakanin Kwankwaso da Peter Obi. Kwankwaso na neman takarar shugaban kasa, Peter Obi na nema. Yau aka ce ya zo, mutane an fara cewa da cewar Kwankwaso in ya fito Peter Obi ya zama vice nashi. Me suke fara su Kwankwaso an ce ya faɗa da cewa a girmance ya girma Peter Obi, ya girme shi a siyasa, maganar karatu ya girme shi. Ka duba wannan.
Shi wannan ina zuwa, wannan program da shi Kwankwaso yayi ne a gidan shi a wani ziyara da ya kai a can jihar Kano, wato ya yi firar da 'yan jarida a can ne wannan program din.
Yau ka duba rigimar da ke PDP kuma, na chairman ne ko wani ake cewa da cewar da ya fito yake gaya ma Atiku ban fa kai ban ma fara abin nan ba, campaign ba, wannan irin kalubalen da muke ciki, amma kuma shi ya fito yana gama da Atiku da cewar ya yi haƙuri da takara mai zuwa su ma a tsaye da ɗan kudu ya buɗe abu. Atiku ne wani martani ya mayar mai, ya je ya samu Tinubu ya ce ya gyara abin wahalan, a samu sauƙi a wahalar Najeriya yanzu nan kafin ya zo fara maganar kamfen. In kai ka duba tsakanin na da Allah da Annabi, yau idan za a zauna Kwankwaso, Atiku, Peter Obi, a ce a kai da mutane ɗaya a cikin su, kowa zai ce yana so, kowa ba wanda zai haƙuri ya ce bari ya dafa ma mai ka ga mun koma gidan jiya. Sannan kuma yau idan aka ce PDP ta yi samu mulki Najeriya, wallahi wallahi rabi yan APC da kai kai wahala a PDP dukkan su shugabannin haka za su biya su kara komawa can. Shi ne kuma kiran da nake ma mu talakawa, idan za mu abin da ya tashi da delegate da suke kawo mana mu da cancantan da su suke cewa a primary election zuwa na ƙasa talakawa, idan za mu yi zaɓe in Allah ya kai mu, ko da ake cewa ba a gane cancanta, wallahi wani cancantan ana ganewa mai gidana. So mu duba idan mutum ya fito ya gaya mana bai da kuɗi, amma mu taimaka mu zaɓe shi, zai yi mana, muna iya yarjejeniya da shi. Kai fa ka ce baka da kuɗi, za mu zaɓe ka, amma ka tabbata da cewar shekara 4 ba mu gani a ƙasa ba, wallahi na tazarcen ba za ka koma ba. Idan matasa su ne abin da daga matasa sai mata da kuma talakawa, in har za mu haɗa baki mu yi wannan, mu dinga kaddamar da irin wannan a Najeriya, ina mai gaya ma za mu samu sauƙi. Tashi lafiya, na gode.
To muna godiya Malam Adamu da wannan gudunmuwa.
Ina ga Malam Lukogu.
A daidai wannan lokaci, kafin mu dawo gare ka, bara mu ɗiga wannan kiran. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah makocina.
Eh, Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ba bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Na'am, bako yana amsawa.
To masha Allah, na ji shirin sharhin jaridu, amma ni zan koma jihar ta, zan koma jihar Kano ne.
Na'am.
Lalle da nake ba Abba Kabir Yusuf, lalle ya kamata a ce ya yi biyayya da ubangidansa na Kwankwasiya, ba ga cewar irin gwagwarmayar da aka sha aka yi tafiya kanta, amma kuma da Allah ne abin da nake jira da shi Kwankwason gabaki ɗaya ya koma gefe ɗaya ya rinka ba shi shawara ma wanda ba kowa ya sani ba, wanda za a kyautata ma al'ummar ta Kano gabaki ɗaya. Saboda cewar in ka ga shi ne ya shekara 8 ɗin shi ya tafi. Ya kamata a ce ya kauce ga baki ɗaya, ya koma ya zama uba a jihar Kano, sai dai a rinka zuwa ana ba shi ana gaishe, ana mai jinjina don girma da abubuwan da yake yi a Kano. Amma in ya shiga cikin wannan gwamnati, ya shiga cikin wannan gwamnati, ya shiga cikin wannan gwamnati, tsakanin Allah da Annabi ina tabbatar maka wannan gwamnatin da take muna kanta, amma dai bai ta shekara guda, bai ta shekara guda ba. A irin wannan kalubalen da ake kira, ai kaga shi gwamnatin bai fito ya tsara da cewa ana cewa Abba ɗin tsaya da kawunka ba. Yana da kyau Abba ɗin ya tsaya da kawun, tunda shi ma kuma ai shi ma tsaya da kawun shi shine haisa da ba. Kuma shi duk uba na gari ai na so dan da ya rena shi ma ya kasance shi ma ya tsaya ya tallabe shi ma wani, shi ma ya zama wani wanda zai tallabe wani ma kan shi, ko ba kake ba? To mu abin da muke kira da Kwankwaso, da Allah ya yi haƙuri ya bar shi ya ci gaba da ayyukan alheri a jihar Kano. Kuma gwamna ne mai ƙoƙarin da cewar in Allah ya da zai fidda rikici daga cikin wuta mutanen jihar Kano. Duba ga cewar irin ayyukan da yake yi ya fi sauran gwamnoninmu na arewacin Najeriya, tsakani ga Allah wannan gwamna kun yi da so yi. To amma lalle muna kira ga shi tsohon gwamna ya ba shi guri, ya yi haƙuri ya koma baya, ya bar shi ya fita ya ta fafutuka da al'umma. Wannan kenan. Sai kuma maganar abin da ke tafiya na an ce za a tsaye da farashin man fetur ko da kun kawo wannan ko. To mu dai da abubuwan da ke faruwa da ƙasar nan, in dai ba man fetur nan ya soka ba, to mu a wannan jam'iyya ta APC ba wani abba ta da bakin magana da ta wuce wani mana insha Allah rabbi. Kuma wannan zaɓen mai zuwa, duk wanda ya anshi taliya ko ya shi wani abu, sai mun zaji shi mun ba shi kashi mu a nan yankin mu na nan jihar Katsina. Duba ga cewa ba tsaro ba, ainihin abubuwa na makarantu sun taɓa bari ko biyar. Duk wanda ka sani a can baya, a shekarun baya da ka sani, yanzu ka gan shi ba ka iya gane shi. Abubuwa sun lalace, yara suna zaune.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Bara mu ɗaga wannan daga shi kuma sai mu kuma gaba ko. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, an yi lafiya?
Alhamdulillah.
Kana magana da Ali ne daga nan jihar Borno State.
To Malam Aliyu, muna tare da kai, ya Borno State?
Barka dai, alhamdulillah, sai godiya. Ina magana ne a maganan mai sharhi na ƙarshe da yake magana akan Kwankwaso da Abba. Kwankwaso da Abba, mu mun sani a matsayin mu na 'yan siyasa cewa biyayya ga mai gida baya hana ka tsaya da kafanka. Dole za ka tsaya da kafanka.
Saboda ka mu yanzu zaman mu nan, mai gidanmu ko gwamnan mu na nan jihar Borno har yau suna lafiya lau da Kashin. Kuma bai hana shi ayyuka ba, domin ayyukan da ya yi ma yanzu ko gwani bai yi ba. Saboda haka biyayyan nan mu muna bawa Abba shawara ya ci gaba da wannan biyayya. Sannan kuma na biyu, magana na raba taliya ko tsaro da ake ciki, mu mun sani yanzu a haka wanda ba wanda ya so da sai zo sake raba mana taliya mana kan, domin duk wanda ya raba yanzu ya raba rayuwar shi.
Ko?
Ba za mu bi shi ba, ba za a kwata kwata, dan ba taɓa shan wahala ba. Ko mai shekara 100 bai zai gaya ma ba taɓa shan wahala irin wannan. To saboda haka shi yasa nake magana especially akan biyayya da yanayin mulki da ake ciki. Kuma canji mu muna goyon baya dinga canzawa. In aka canza wannan, in ya zo bai yi ba a sake canzawa. Haka zai sa a yi correcting errors da yake faruwa. Mutum zai yi irin wannan kuskuren ba canza shi ba, ya nuna an yi supporting abin da yake. Saboda ka ci gaba da canzawa talakawa, haka Allah zai kawo gyara siya. Domin all irin development countries haka suka yi. Sun yi crossing wannan, sun ci gaba da canzawa, sannan kuma an samu canji, an samu gyara. Saboda haka ina fata a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmuwar naka a daidai lokaci. To comrade, yanzu za mu dan dawo gare ka. A wato mai kira na farko, Abubakar Dan Hausa daga Kwantakoran jihar Neja, ya ce ka ɗauko karatu dalla dalla, filla filla, matsayin kan ɗan jarida mai sharhin baki. Can sai ji kawai ka sauka kan titi.
Na koma ɗan kayan gwari.
Eh, to ka ma dai ji me ce.
Na da abin da ya faɗa. Ni abin da nake so in faɗa game da shi Abubakar Dan Hausa, kamar wanda ya buga waya na ƙarshe ɗin nan ya faɗa, biyayya ga mai gida a siyasa ba ta hana mutum ya yi aiki, musamman in ya samu ma shugaban jajirtacce. Kamar yadda na faɗa a baya, inda Abba ba da kafafuwansa yake tsaye ba yanzu, irin abubuwan da yake din ba lalle ba ne iya yin su. Mu abin da muke kalla shine abin da mutane suke so, ba abin da wasu ɗaiɗaiku suke so ba. Idan muka duba cewa a irin abubuwan da ake yi a jihar Kano, an yi politicizing din abubuwa. Ba wani abu da zaka zo da shi a matsayinka na gwamna a jihar Kano ba bangarantar da shi ya koma harkar siyasa ba. Harkar masarauta, idan ka duba, ita ce ta farko wadda za mu fara ɗaukowa. Lokacin da Abdullahi Umar Ganduje yana gwamnan Kano, shi ya sa majalisa ta yi doka ta tsige Sunusi Lamido Sunusi, sannan kuma ta ƙirƙiri wasu sarakuna guda biyar a wancan lokacin. Kuma babu yadda aka iya, haka aka haƙura aka ci gaba da tafiya a haka. Yanzu kuma Abba Kabiru Yusuf ya zo ya zama gwamna, yana ganin cewa zai yi wannan dokar gyaran fuska, ya mata kwaskwarima, ya kuma cire Sarki Aminu Ado, ya dawo da Sunusi Lamido Sunusi. Me yasa tun da shi ma tsarin da wancan ya bi shi ya biyo, ba za a iya haƙura ƙyala wannan tsarin ya ci gaba da tafiya a haka ba? Idan ka zo ka ce masarauta za ta zama kamar tenuwa, me yasa shi na farko ya so ya cire wanda ya cire shi ma aida sai ya bashi?
Amma mafiya yawanci suna kallon cewar kamar shi Ganduje ya cire Sunusi ne a bisa dalilin baya mai biyayya, sannan kuma ya cika surutu. Wannan kuma ana kallon kawai an waye gari ne, ba wani dalili da Abba ya gabatar, kawai ya cire shi.
To me yasa yan wancan jam'iyyar da suke ta ƙoƙarin dole sai an haɗa wutar rikici cewa Abba tsaya da kafa ka, ba za su ƙyale Abba ba shi ma mai gidansa biyayya? Tunda har ya halatta sai ka yi wa mutum mai gidanka biyayya zaka samu abin da kake so. Ni ina ganin cewa Sunusi Lamido Sunusi a lokacin gaskiya yake faɗa gwamnatin jihar Kano akan irin abubuwan da ake yi wanda ba daidai ba ne ba. Su kuma a lokacin ba sa son a faɗa musu wannan gaskiyar, sai suka zaɓi cewa to in dai har suna so su zauna lafiya a cikin gwamnatin, to su wullar da ƙwallon mangwaro mana su huta da
kuɗa. Bara mu amsa wannan kiran. To ci gaba ya ma.
Su wullar da ƙwallon mangwaro mana su huta da kuɗa, shine dalilin da yasa suka ƙirƙiro wannan abin.
Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa. Da wa muke tare?
Ana magana ne da Alhaji Namadi Muhammad daga Afo.
Daga Afo.
Alhaji Namadi.
Na'am. Muna tare da kai.
Eh.
Me gudunmuwanka?
Eh, gudunmuwa na, ina yi ma babban bako sannu da zuwa.
Na'am, to yana amsawa.
Eh, kuma ya yi maganganu masu faɗi har da dai na tsinta ne.
Na'am.
Ban samu shirin daga farko ba.
Na'am.
Amma maganganun shi da ya yi, wato hanjin jimina ne.
To.
Akwai na ci, akwai na zubarwa.
A ciki.
Domin duk mutumin da yanzu ka duba kamar maganar sarki da yake magana. Idan mutum na farko ya kuskure, to kai kuma na baya maimakon ka yi gyara sai ka gyara barna da barna.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, idan ya duba abin da yasa aka cire Sunusi, ai Sunusi bayan ya miƙe ƙafa yana musu cankal akan mulkinsu, daɗi ma sai koma ya tsokali Allah.
To.
Ya ce duk matan da mijinta ya yadda ke ta tarama. Bayan haka nan ya ce kuma batun aure, Allahu tabaraka wa ta'ala shi ya gama aure huɗu, kuma ya ba da tsarin da za a aura. Ya kamata ya karatu ne akan tsarin. Sai ya kawai a koma ya daidai. To tun daga nan da na ga ya koma ya tsokali Allah, na san ba zai kai labari ba. Shi kuma gwamna na yanzu da ya zo, maimakon ya gyara sai ya a'a ramuwa, bari a sake cire a sarki a dawo da Sunusi. Wannan ba gyara ba ne. Wannan kenan. Sai kuma a batun Kwankwaso, to ina ganin ina ba shi shawara, watan ya ɗeba makauniyar soyayya. Ni Kwankwaso na ajiye shi ne, mulki na Allah ne. In Allah ya ga dama sai ya yi, in kuma Allah ya tashi cecen mu duk wa'annan tarkacen sai Allah zur da su ya kawo mana nagari. Da fatan Allah ya sa babban bako ya koma gida lafiya.
To mun gode da wannan gudunmawa na ƙarshen lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, kuma kai ne mai kira na ƙarshe. To kamar duba da wato lokaci na nuna mana yatsa.
Na'am.
So ina gani a ƙarshe, ban san ko me wani kira kake da shi ga al'umman jihar ka ta Kano da kuma al'umman Najeriya duka baki ɗaya ba.
To ni kiran da nake yi shine ga musamman al'umma ta na jihar Kano, ina ganin cewa da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan NNPP da ɗan APGA ma idan akwai, mu yi haƙuri mu zauna lafiya. Babu mu jihar Kano ce a gaban ba abin da ya kai jihar Kano din a wajen mu, tunda sai tana zaune lafiya mu ma za mu iya shiga cikin ta mu zauna lafiya. Idan Allah ya bawa mutum dama ya zama shugaban ka, dole babu yadda za ka yi haƙuri. Wa tilkal ayyamu nadawulaha bainan nas. Allah shine yake jujjuya lokaci. A wancan lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne gwamna, Kwankwaso ne gwamna, Malam Ibrahim Shekarau ya dawo, Kwankwaso ya ƙara dawowa, Ganduje ya zama gwamna, yanzu Abba ne gwamnan jihar Kano. Kuma Allah shi ya tsara abinsa, kuma idan ya tsaro wata ɗaya za ka yi akan mulkin nan, ko dai a cire ka ko ka mutu, ba za ka ɗara daga wannan ba. So ni ina ganin mu yi haƙuri mu bar shugabannin mu su ci gaba da abubuwan da ya dace domin su kawo mana ci gaba. Muna gani idan an je wasu ƙasashen za ka ga gari ya haɓaka, ya tumbatsa, ya kai duk wani abubuwa da ya kamata a yi na gwanin sha'awa. To ba na ba ne ja wannan biyayya ce ga 'yan garin da suka yi shugabansu har ya ba su dama da ya gyara musu wannan garin ya zama haka. So ni na ganin sai mun yi musu biyayya kuma mun yi abin da ya dace. Idan akwai abin da ya kamata a ja hankalinsu ne in sun yi ba daidai ba, a ja hankalinsu ta hanyar da ya dace ba tare da an ci mutunci ba ko an taɓa personality ɗinsu. So ina ga sai mu zauna lafiya. Su kuma mutanen Najeriya, kiran da zan yi a gare mu shine mun dai ga halin da ake ciki a yanzu. Taliya ita ce sanadin dai halin da muke ciki a yanzu, da atamfa da aka rarraba. Alhamdulillah, baban mu ta yi magana, Hajiya Salamata daga jihar Katsina. Ina ganin lokaci ya wuce da yanzu wani zai zubo malum malin ya zo gaban ku ya ce muku idan ya zama dan majalisar tarayya ko na jiha ko chairman na local government zai yi muku kaza, zai yi muku kaza, ku yadda. Ni shawarar da nake bayarwa ma yanzu, idan mutum musulmi ne ya zo constituency ɗinsa ne ya ku zaɓe shi, ya riƙe Qur'ani ya rantsuwa da shi cewa ba zai ci amana ku ba, sai ku ba shi dama. Kai ya muku alƙawarin komai ma, ya rungumi Qur'ani ya ce ya rantse da wannan Qur'anin ba zai ci amana ku ba.
To kamar muna Muna godiya, yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai Da fatan nan gaba mun ƙwanƙwasa ƙofa za ka ƙara buɗe mana.
Amin ya Allah. Insha Allah. Insha Allah. Amma dai a ƙarshe dai ina so Malam Abubakar ya gane ni ba dan jam'iyyar kayan gwara ba ne ba, ba ni da jam'iyya, ni dan jam'iyya ne.
Da wasu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da aka maka muku wannan shirin namu na Afirka Gari ya Waye. Amar hukumar gwamnati ta Kaftan TV Hausa kan ɗauki nan muku wannan shiri a kowace rana tun daga Litinin zuwa Juma'a. Sai injinin da ka sada mu da ku, sai kuma bakon namu da ya tattaki, wato Comrade Hassan Ibrahim Dan Gida, wato mamallakin wata wato kafa sadarwa ta social media a daidai wannan lokaci. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kurin jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.
Alaikum assalam.